To da farko Ɓamɓarewa, za mu iya cewa kai ne mai gidan damben jihar Nasarawa inda ake buga dambe a 'yan Tifa da ke Maraban Nyanya. Ka sa dambe wannan sati tsakanin Garkuwan Cindo na ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Autan Mamman na ɓangaren Jamus. Damben nawa ne ka sa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, ciyaman na damben jihar Nasarawa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Wannan wasa da na sa tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo, damben ₦200,000 ne.
To Idris Ɓamɓarewa, za mu iya cewa wannan dambe dambe ne wanda tunda aka yi sau ɗaya ba a sake yi ba, sai kila za a iya cewa wannan ladi ne za a ƙara maimaita dambe. Damben za mu iya cewa zai ɗau hankalin 'yan kallo sakamakon cewa damben an daɗe ba a yi shi ba, kuma damun ana neman juna a wannan dambe. Ya kake kallon wannan wasa zai kasance?
A wasan gaskiya yana da zafi, saboda shi Garkuwa yana jin haushi da kisan da Autan Mamman ya mai, kuma yana ganin lalle a wannan sati an kuma an kawo zai rama. Shi kuma Auta yana ganin cewa kai ya riga fa ya wuce ƙarfin Garkuwar Cindo. A har ma a wannan damben yana nan yana exercise kowane rana, yana training da sassafe saboda ya ga lalle shi ya kara wa Garkuwa. Ina kira ga 'yan kallo na Najeriya gaba ɗaya, masoya kallon dambe, zo su kalli wannan damben, saboda tabbas tabbas za a yi wannan dambe idan masha Allah.
Ɓamɓarewa, yawanci masu gidajen dambe suna irin wannan abu, su sa dambe wannan an yi shi ba a ɗaya ba, ba biyu ba, sai a sa dambe kuma sai ya zama damben ba a zo an yi shi ba. Wani tabbaci zaka ba 'yan kallo za a yi wannan wasa?
A to ai ka san babu wata ƙungiya da za ta sa dambe kuma ba a yi ta ba, ko da ta yi haka ita ma ba da son ta ba ne, amma kuma ni ina da tabbacin cewa za a yi wannan wasa in masha Allah, saboda ai shi Garkuwan yana nan ya riga ya iso Maraba, kuma shi Autan Mamman din yana nan, kuma dukkan sun amince, na zanna da su kuma kowa ya amince lallai za a yi wannan wasa in masha Allah. Kuma wasa ne wanda kowa yana jin haushin wannan wasan. A yanzu a wannan iska mai hura babu wanda Autan Mamman yake jin haushin dambe da shi kamar Garkuwar Cindo, kuma shi Garkuwar Cindo babu wanda yake jin haushin wannan damben kamar shi, saboda ai yana son ya ga ya rama kisan shi, saboda a yanzu dai babu wani yaro da ya takala wa Garkuwar Cindo hanci kamar wannan yaron.
Misali wannan yaro za mu iya cewa kusan ya ci wa Gurmaɗa zarafi, kusan za mu iya cewa babu wanda bai buge ba a ɓangaren Gurmaɗa. Kana kallon ya kake kallon Gurmaɗa yadda suka ɗauki wannan wasa?
A to ai su yan damben Gurmada, ina tabbatar maka a yanzu ma Gurmada akwai wayanda suka yi wa mota guda daga cikin birnin Kebbi sun taso saboda zuwa wannan kallon wannan dambe. Sannan kuma akwai yan damben ma da aka ɗebo mota guda kuma za su zo wannan damben, saboda babu wanda ya riƙe musu waya kamar shi Autan Mamman. A yanzu mutane ba su gane ba, a Najeriya yanzu farin jinin da ke kan Autan Mamman, ina ganin a duk wani ɗan damben arewa babu mai farin jinin Autan Mamman a yanzu, kuma babu mai farin jinin Autan Mamman a yanzu. A ina kira ga 'yan kallo kudu, arewa, Gurmada su taho su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe da kuma manufa mai kyau da kwanciyar hankali, saboda wannan wasan zai ba mutane sha'awa kuma zai ka'itar da mutane, saboda wasa ne wanda suke da zafi sosai.
Lokacin da ka yi magana da waɗannan yara duka ɓangaren su biyu, ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren su Jamus, wato Autan Mamman da kuma shi Garkuwan Cindo, a yayin da ka sa musu wannan dambe, me ɓangaren duka suka ce maka?
A duka ɓangaren sun amince, kuma na yi magana da ciyaman na Gurma da gaba ɗaya, wato Alhaji ya Kashi Ankari, ya ce su ba su shakkan dambe saboda wannan damben gaba ɗaya su ya ce shi ko yana bacci baya shakkan wato Autan Mamman. Sannan kuma na yi hira wato da shi Turaki Soja, wato gefen Autan Mamman kenan, tare da kuma Alhaji Haruna ɗan kasa mai gwari, tare da kuma Alhaji Yawu, sun ba da full confidence lalle za a yi wannan wasa, shi yasa ma na saba su wannan kuɗin.
To misali a wannan rana za mu iya cewa kusan dambe ne mai tsada, kuɗin shiga nawa ka sa a wannan rana?
A ₦2,000 ne, saboda ai abin da ya sa muke sa ₦2,000, kaga ba wani ba ne ya tallafa mana ko kuma a ce wani ɗan kallo ne ya sa wannan kuɗi. A cikin wannan kuɗin da aka ansa a shi za a ce wannan kuɗi, kuma a ciki za a saurari, za a sallame kowa, duk wani ma'aikaci da yake wannan wurin, kuma akwai 'yan wasa kuma na musamman wanda za su gabatar da wasa dan bidan da ya kamar dambe guda 20 kafin ma a hura wannan wasa in masha Allah.